Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah. Wato, rana ɗaya ba mu wayi gari rana ɗaya ba mu ji wata sabuwa ba. Ko one day ba mu ji wani sabuwa ba. Dole ne she sun kirkiro wani sabo sun kawo. Suwa kenan? Yan cece kuce na kenan. Da su Brother Ibrahim da sauransu. She sun kawo wani sabuwa da yake she ka yi mamaki. Brother Ibrahim, kafin mu ci gaba, ina maka sallama na musulunci, na ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, ya kuma family?
Alhamdulillah, Brother Fuad, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu ma muna nan lafiya, alhamdulillah. Brother Ibrahim, a sha'aninku yana ban mamaki, domin wani lokaci kuna kirkiro wani magana ne da yake out of nowhere shi ku kawo maganin nan. Yanzu na ji abin da kuke fadiwa batun takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu ku, ba dukanku ba, ka gane? To maganan da nake so in yi maka tambaya, sannan ka gaya min kana sai kan bakanka ko dai a'a baka kan bakanka. Maganan da nake ji shine da kai da wasu. Ni ban ɗauki position da zan ce, ban zan ce maka kana da zero point ba, amma bin lamari na shige min duhu. Kai ka ce wai takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kai da wasu kuka ce takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane halitta daraja. Wannan maganan nan kana cikin ko dai ka fita cikin ko ka janye ko dai a gurgu fahimta ne aka yi maka ko dai tuntube halci ne? Ya maganan yake? Me kuke nufi?
To, Brother Fuad, daga farko dai ni ina kan bakana akan wannan magana ɗin, kuma ba wai ni ba ma, ina da reference daga manyan malamai wayanda suka faɗi wannan al'amari ɗin.
A kuna da yawa.
Eh.
Sai ta ire ka kuna da yawa kenan.
Na'am, ina nan akan magana.
To bari mu ci gaba.
A muna nan da yawa, Brother ba.
Brother Ibrahim da waɗanda kuke sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Maganan da kuke yi cewa kaman wato takalmi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane halitta daraja. Wannan maganan nan gani yanda zan view magana ko inda zan fito da fahimta na. Kaga na farko, na farko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane halitta. Ka gane ko? Ya fi kowane halitta, wannan gaskiya ne. Ko kai da ka ce ba ka yarda ba, shi dai wani kiyayya ne da wani ciwo zai sa ka wannan rashin yardan. Ka gane ko? Amma dai inda zuciyarka na nan da haske, ka fahimce saƙon Allah azza wa jal, ka san kamar ba shakka manzo Allah ya fi kowane halitta. Wannan ba shakka.
Na'am, haka ne.
Sa'an nan kuma cikin musulunci kuma a musulunci dole ne ka yadda manzo Allah ya fi wato iyayenka, babanka, mamanka, ya fi kai kanka. Manzo Allah dole ne ka yadda ya fi maka kanka. In ka yarda wannan, to musuluncinka ya samu zaunuwa, in ka ci gaba da shi ka samu nasara wata rana. Ko ba haka magana yake ba?
Haka ne, Brother Fuad.
Amma kaga nan mun yi magana manzon Allah, shi manzon Allah kenan fiye halitta sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
To yanzu Takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin takalmin nan kuma shi kuma annabi ne ko da takalmin nan ba annabi ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina son ka bani yes or no shin ci gaba. Takalmin manzon Allah, takalmin
Takalmin manzo Allah ba annabi ba ne shi.
Takalmin manzon Allah ba annabi ba ne.
Shi ba annabi ba ne, ba Allah ne ya aiko shi ba. Amma ya hidima ma annabi.
Ba shi na tambaye ka ba. Takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne ko dai a'a manzo Allah shine annabi? Takalmin shi na annabi ne ko ba annabi ba ne?
Ba annabi ba ne.
Very good. To nan ganga tun da ka ce takalmin annabi ba annabi ba ne, to kaga bai yiwa inda kaman Sayyidina Umar lokacin da manzo Allah ya ce mishi dole ne ya so kanshi, ya so shi manzo Allah ya fi shi kanshi Umarin. Kagan lokacin da manzo Allah yana da kaya jikin shi, ina da rawani jikin shi, wani wani scarf or whatever, ya sa riga ya sa wando. Ka gane ko, irin na zamanin shi.
Wannan lokacin duka manzo Allah bai ce wai ya so wannan ababen nan ya fi kan shi Umar ba. Shi manzon Allah batun shi yake yi, batun shi annabin nan sallallahu alaihi wasallam. Zancen shi yake yi ma Umar nan. Ba zancen takalmin shi ko hullan shi ko wangan shi ba, a'a la. Ka gane? Kaga domin shi takalmin nan, in ka ce kaman takalmin nan ya fi kowane halitta mutum daraja, in kai wannan maganan nan, to kaga ka yi babban kuskure ta wato abin da nake gani. Domin kagan shi takalmin nan, mutum ne ya zauna ya shirya takalmin nan da igiya, ka gane ko, da igiya da kuma wasu fata da sauransu. Mutum ne ya zauna ya shirya takalmin nan fa. Amma kagan shi dan Adamun nan, Allah Azza wa Jal shi ya shirya dan Adamun nan. To in ka use common sense, me yasa abin da shi Allah zai shirya shi a ce mutum shi kuma ya doki fata da wani igiya ya daddaure takalmi, shi Ubangiji kuma ya halice mutum, sai ka zo ka ce kaman takalmin nan ya fi mutumin nan daraja? Bi ma'ana shi takalmin nan wanda ya yi takalmin nan ya fi gwaninta, ya fi wanda ya shirya mutum na kenan. Ka gane maganan? Wannan babban asari ne.
Barka aje dai.
Ina kawo ka, ina kawo ka. Wannan maganan ga ka duba da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi fiyayyen halitta ya san kamar Ubangiji ya karrama dan Adam ya fi kowa cikin halittu duka gaba dai. Duka. To she yanzu ga kai da ka zo ka ce takalmin manzon Allah ya fi dan Adam, me za ka gama manzon Allah da Allah ya bashi saƙon nan da ya kawo, inda saƙon ya ce ba haka ba ne? Amma inda ka yi zancen manzon Allah shi kanshi, shi ka saura wurin nan, to wannan lokaci manzon Allah ya fi kowa. Amma mu zo kan takalmin nan, na ce maka takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi kowane wato mutum ba, amma kaga takalmin shi ya fi takalmin kowane mutum. Takalmin shi ya fi takalmin kowa, ya fi takalmin Annabi Musa, ya fi takalmin Annabi Isa, ya fi takalmin Annabi Da'ud, duka annabawan nan, Ibrahim, dukansu. To kagan kai wannan maganan nan kana in line, amma ka kai inda za ka zo ka ce wai takalmin manzo Allah ya fi darajan shi, ya fi wato a mutum, mutane, halittu. Brother Ibrahim, wurin nan ka duba da kyau, ka gyara wannan maganan kan nan, domin manzo Allah ina nan yau ba zai yi wannan magana ba. Ka manta kuma zan kara muku wani magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai zai maka magana, to yi magana, ka fara jin zafi, ban kai ko ina ba, yi magana.
To Brother Fuad, na ji bayananka da ka koro su sosai a game da wannan kadiya da ta taso na cece kuce na maluma a game da wannan abin da ya taso, wanda wani malami na Salafawa yake nuni da cewa kuskure ne faɗan wannan al'amari ɗin. To an ci gaba dai da tofa albarkacin baki. To ni hujjoji na, Brother Fuad, da na dogara da su wanda na ji maluma sun faɗa kuma ina kan su shine daraja wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ya fi kowa, ya fi kowane halitta, ya fi kowane annabi. Shi ya sa wannan menene takalmin nan ya samu daraja, sabila da mene darajan annabi. Akwai ayoyi, ayan Alkur'ani da yake cewa matan annabi kun fi kowane mata in kuka ji tsoron Allah. Matan annabi sun samu daraja ne sabila da Annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'yan annabi sun samu daraja ne sabila da annabi. Abokan annabi da aka kira sahabbai sun samu daraja ne sabida annabi. Haka wato duk wani wanda ya raɓu da annabi, alfadarin annabi, shi ma ya samu daraja ne sabida annabi. To takalmin nan, Brother Fuad, takalmin annabi ya samu daraja ne sabida wa? Sabida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Takalmin nan ya taka wurare da yawa wanda an tafi Isra'i da Miraji da shi, an je da shi inda mala'ika Jibrilu ma ya tsaya, amma an wuce da takalmin. Idan muka ci gaba a ayan Alkur'ani, Brother Fuad, Annabi Musa da Harun, Akwai ayan da ba zan aya take aka ce tahmilu mala'ikatu yana ɗau mala'iku suna ɗaukan rawani da ita, wato rawanin Annabi Harun da kuma sandan Annabi Musa. Ba Annabi Musa ne da Harun a cikin akwatin nan ba, a'a, darajan wato Annabi Musa ne, wannan rawanin sun da wannan sandan Annabi Musa ta samu na mu'ujiza. Kuma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine katimul anbiya wa imamul mursalin, shugaban sa Annabi Musa. To idan har zai kasance ana iya ɗaukan wancan abu mai daraja, ina ga takalmin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? To abin da za a duba nan wurin shine akwai wata sahabiya wanda ake kiranta Barira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bata ta je ta watsar, fitsarin Annabi ma ta sha, wanda kuma da ta sha bata ji komai ba, Annabi ya mata ishara ita da ciwon ciki har abada. To abubuwa sukan samu daraja ne saboda fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan Brother Fuad na tuna marigayi Sheikh Ahmad BUK, wato Ahmad Bamba, a cikin wa'azuzzukansa da aka ji yana maganan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gumin jikinsa, guminsa ƙanshi yake yi. To ina ga kai, mu da ni da kai da sauran mutane, in muka yi gumi so muke mu yi wanka ma mu wanke. Gumin jikin shi ya fi turaren almiskin ƙanshi. To ina ga kuma, Brother Fuad, takalmi? Wannan fa abu ne wanda ana ga najasa ne ma. To amma ina ga takalmi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taka? To shi darajar nan, Brother Fuad, idan ka duba, ana dubi ne da shi Annabi wanda ya mu'amala da wannan abubuwa na masu tsarki ɗin, wato shi Annabi inda ya taka, rigansa, takalminsa, hulansa, rawaninsa, dukkan wa'innan abubuwa abubuwa ne masu daraja. Allah ya ce ya karrama ɗan adam, ɗan adam Allah ya karrama shi. To amma abin da za ka duba a nan wurin shine shi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, wato dukkan al'amarin abin da ya taɓa, dukkan abin da ya zo ko ya shafe shi, abu ne mai menene, mai daraja. Kuma wannan al'amari kaman a yanzu ba wai za mu gwada ba ne. Yanzu misali, duk wani abun da ya mu'amala da Annabi, misali takalmi, zan iya ɗaukan takalmi na in ce ba wannan takalmi, zan iya mummunan magana akan takalmi na, ba abun da zai faru da ni, a addinance ban yi komai ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wani abu da Annabi ya mu'amala da shi, idan har ka nuna ƙasƙanci a gare shi, automatic ka yarda ne. Yanzu takalmin Annabi, ni zan iya ce takalmi na takalmin banza, ba abin da ya faru. Zan iya ce takalmin gwamna, takalmin shugaban ƙasa, takalmin ba wani abu. Amma takalmin Annabi ko rigan Annabi ko wani sandan Annabi da ya riƙe, idan ka aibanta wannan, ka ci mutuncinsa, to ka yarda ne. To kaga shi yasa da muke cewa abun ba ɗaya ba ne. Idan ana maganan a duba girman Annabi, ba wai za a duba takalmin ba. Dan tsaya nan kafin na ci gaba da kawo points na, brother.
Ka ban ma mamaki. Wallahi ka ban mamaki. Ni na zata za ka kawo wani aya ko hadisi inda aka ce maka kamar takalmin manzan Allah ya fi kowane dan adam daraja. Ba ka kawo aya ba, manzan Allah kuma bai fada ba. Ba ka kawo aya ba, manzan Allah bai fada ba. Brother Ibrahim, yau mu doke shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan da rai. Kana ji da kyau? Yana nan da rai.
Ina ji.
Sai ga ruwa cikin wani kwano, ga takalmin manzo Allah, ga takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaune yayi laka. She ga ruwa cikin kwano, ruwan nan kuma da cikin kwanon kuma sai ga sahabban manzo Allah suka ce wai don Allah suna buƙatar ruwa su sha. Wannan ruwan nan an yayi amfani da shi a wanke takalmin Annabi, ko a doki ruwan a ba wannan sahabban nan su sha? Wanne ne manzo Allah zai sa gaba? Takalmin shi nan ko dai sahabban da suke neman ruwa su shan? Wa za ba ruwan? Ba ni amsa.
Za a ba wa sahabbai ruwa su sha.
Me yasa za a ba su ruwa su sha, ba wanke takalmin nan da kace ya fi su ba?
Kaga ina nike muku magana, na ce Fuad Umar, kuna magana ina jin ku ce kuna ban mamaki. Kun san na ji magana nan, wannan maganan ga inda ka amsa ka ce manzo Allah ya ce, "Ah, takalmi ya fi mishi, a wanke mishi takalmi, a cicire lakan duka, ku kuma ku zauna wurin da ku ta ce kuna neman ruwa, ku dai second class, ba ku da use." Manzo Allah ba zai haka ba. To kaga abinda manzo Allah zai yi nan yana cikin abinda zai gwada maka wannan manzo Allah ya fi karramawa, ya fi darajawa tsakanin takalmin shi da mutum. Kaga nan ganga, kai da kanka amsa da ka barin ga, ba shakka haka manzo Allah zai yi. To ta kaka za mu zo wanga shekarun mu, zamanin mun ga, wasu kuma ku zo ku doko takalmin ku ce wai ya fi wato halittu cikin halittun kuma da gashi nan na ga maka yadda manzala zai yi da sabon shi. Kaga nan ya kamata mu gane manzan Allah daban, takalmin shi daban.
Brother Fuad, na ma tambaya baka bani amsa.
Takalmin ina kawo ka. Ina kawo ka. Takalmin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane takalmi daraja duniya. In ka hada takalmi nan duka ba su kai nashi ɗaya daraja. Ya fi na kowane takalmi, kowane ba annabi. Amma takalmin annabawan nan bai fi dan Adam ba. Dan Adam yana da daraja sosai cikin halittu duka. Ubangiji ya ce dan Adam shine number one. Ka gane ko? Kai ka yi wanga, use wanga tunanin ga da kyau, ka gane maganan nan. Sannan kuma shi dan Adam na mutum, Ubangiji Azza wa Jal shi ke shirya maka komi, yasun hannunka, kunninka, hancinka, komi, hey, abinda za ka yi breathing da shi, inda za ka je ka kewaye ka yi fusari, ka yi kashi, ka yi sauransu, duka Ubangiji ya shirya maka yanda za ka yi ka tashi, ka saya, ka je ka zo, shi ya baka wannan intelligence nan duka. Ta kaka mutum, shi Ubangiji ya yi wannan duka ya kare, amma takalmi mutum ke doko wani raga ko wani fata da igiya ya kakaka ma, sai ka zo ka ce wannan nan ya fi dan Adam nan daraja. Wannan magana kuskure ne, Brother Ibrahim. Daraja manzan Allah dole ne kan kowane musulmi da duk mutumin da yake ya san abin da yake ciki, dole ne. Amma manzan Allah ba inda ya taba cewa kaman takalmin shi ya fi dan Adam. Wannan maganan ga ba shi nan, ba shi nan, ba shi nan. Soyayyar manzan Allah ya kamata ya ƙarfi jikin mutum, amma banda inda za ka zo ka doko soyayyan ka ce takalmin shi fo yanzu takalmin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, she ka ce takalmin shi nan ya fi Annabi Ibrahim. Tsakaninka da Allah, manzo Allah ya yi wanga maganan ga? Manzo Allah ya dube takalmin shi ya ce takalmin shi nan ya fi Annabi Musa daraja? Manzo Allah ya faɗi wannan? Manzo Allah ya duba takalmin shi ya ce kun ga takalmin nan ga ya fi Annabi Yusuf daraja? Manzo Allah ya faɗi? Bai faɗa wanga maganganun ga. To ina mu muka fito? Kuma cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka da suka yi zamani da shi, waye taba wannan magana cikin su? In ka kawo shan cewa okay, yanzu mun kusa, kawo mini daga Abubakar, daga Ali, daga Umar, daga Usman, dukansu sun taba wannan magana ko sun taba jin annabi ya faɗi? Shakka zo ka ce min waya ko wani malami daga Kano ya rasu, shi ya taba cewa kaza kaza. Batun soyayyar manzo Allah ke yi, dole ne ka girmama takalmi. Aka ce maka takalmin nan na manzo Allah ne, to ya kamata ka girmama takalmin nan. Amma girmama takalmin nan bai equal to takalmin nan ya fi dan Adam. Wannan magana na ba gaskiya bane. Ke ka kawo aya ko ka kawo inda manzo Allah ya faɗa hakan nan. In ba haka ba, bari ka mini misalai da wai wani ya faɗi daga Kano, wani ya faɗi da kaza. Manzo Allah nake son ka ce min ya faɗi, shin ja in jan jin zauna gefe in ce mai gida ya magana. Amma wancan wanda kake faɗi ga magana su aya ne ko dai hadisi ne?
To Broda Fuad, Bari in yi magana.
Na'am.
Shi ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan maganan ilimi ko ni professorship akan ajiye ne a gefe a duba. Akwai abubuwan da a hankalinmu ba za mu iya kirdadowa ba. Misali, kaga dai misalin fitsari, ko ya san najasa ne, kuma gashi nan an samu tarihi inda wata ta sha daga ciki an masa ƙaho, wani abubuwa, jini da sauransu duka an sha an yi amfani da shi kuma ba a cutu ba, wanda yanzu mutum ya sha fitsarin wani cuta zai iya kama shi. Amma na Annabi sallallahu alaihi wasallam magani ma ya zamto.
Ka sake topic. Ba batu wannan muke yi ba. Ya kake sake magana?
Ina zuwa. Broda Fuad, kai haƙuri ka saurare ni, ina so making point ne. To kaga Idan a science ne kace za ka dubi abun a hankalce ne, za ka ce ba zai yi ba, amma kuma ga shi nan ya yi. Idan muka dawo kan daraja.
A kana magana, bari a sa kan magana ɗaya.
Annabi Musa.
Haka ake ma, bari a sa kan ɗaya sha ci gaba. Ka yi batun wai zufa manzon Allah magani ne. A'a, bari a sa ɗaya, ba zuwa nan a yi magana ba tackle ba a can wrong approach. Nan ganga ka ce manzon Allah jikin shi, zufan shi magani ne. Kuma yana da kanshi.
Magani.
Ba magani.
Kanshi. Yes.
To wannan menene point da kake son ka kawo nan? Zufan manzo Allah ya fi zufan sabon nan duka ka hada, ya fi zufan kowa. Ai wannan ba ja.
Point da nake so mu nake shine, idan ka ce za ka yi comparing zufan ka da zufan
Wa yanzu, a'a, yanzu wa ya zo yana compare zufan annabi da zufan wani? Wa ke yi wannan da magana?
Kai kace takalmin sa ya fi takalman sahabbai, ya fi takalman
Komin shi ya fi na kowa, komin shi ya fi na kowa. Maganar na
Yawa, to tunda ka yi comparing shine na ce maka in dai kace wannan comparing za ka yi, ba zai yi ba, ba haka ba ne.
A zai yi mana.
Annabi. Aha. To shi ne nace ma waye zufan shi ya taɓa yin ƙanshi a tarihin duniya kamar
A'a, ban buƙatar wannan san kamar na manzo Allah fi na kowa kamshi. Yasa wannan tambaya ba ni za ka yi ma ba. Ba ni za ka yi ma ba.
To bari in ƙara To idan ka duba, na baka misali da Annabi Musa da Harun, wanda mala'ika yake ɗauka musu hula, yake ɗauka musu rawani da sanda a cikin akwati.
Ci gaba, na'am.
To abin da nake so reference maka nan shine, shi daraja, wane na samun daraja ne sabila da mutumin da ya mu'amala da shi. Yanzu mu dawo, tun da ka kawo misalin sahabbai. A cikin sahabbai da muke da su, lokacin sahabbai ya wuce. Yanzu a ce yanzu lokacin da muke rayuwar mu a yanzu, a duk duniya za a ce shugaban ƙasa shine mai high kamar shugaban ƙasa.
Gyara sayonka na'am. Noises na shigowa, na'am, muna ji.
Na yawa, kamar shugaban ƙasa, za ka ji an ce maka shugaban ƙasa ƙasa kaza.
Eh, Brother Ibrahim, ka sa wani abu ka cire abin nan, yana kawo muna wannan noise and all of a sudden. Kuna sauraron on Cable FM, suna na Fuad Umar. Wannan maganan ga Brother Ibrahim ya kasa, bai da inda zai shiga, ku duban da yake bi, ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan. Duba, kai da ka ce wai takalmi manzan Allah ya fi dan Adam daraja, sai ka kawo inda manzan Allah ya faɗi haka nan, inda Azza wa Jal ya faɗi wa manzan Allah haka nan. Shikenan. Amma da ka kawo wani misalai misalai, mu namu na yafi naka nauyi o. Yanzu ga bari in baku wani ɗaya kuma. Wato cikin inda cikin ba wani ɗakin da ya kai masallaci daraja duk duniya. Ba wani ɗaki da ya kai masallaci daraja. Domin me yasa? Domin ana bautan Allah ne wurin nan. Don abin da yake wato kana bauta cikin shi, masallaci duk duniya ba wanda ya kai masallaci. In ka ga gaban masallaci, kai ka shiga, takalmin kan nan ya samu wani wuri zauna wo. Takalmin kan nan ma masallaci ma ya samu wani wuri zauna. An ajiye takalmin na wani wuri, aka kare she ka zo ka doki takalmin ka sa, kuma kana tafiya da shi. Kana tafiya da shi. Kamar misali, zoben manzala sallallahu alaihi ya fi zoben kowa. Amma akwai wani lokaci da na taba ga wani hadisi da aka karanta, inda aka nuna manzo Allah ya cire zoben shi, ya ba da zoben nan, ya ce a je aje, wato a je a samu wanda zai, kaman Sayyidina Ali ne or so, manzo Allah ya doki wani abun shi, ya ba Sayyidina Ali, ya je ya sayar domin ya samu ya zo biya kuɗin sadakin Sayyida wato Fatima da shi. Ta wannan lokacin nan, akwai mutane da dama, manzo Allah ya kama wani ya ce a je a sayar da mai shi. Akwai abubuwa da dama sai cire zoben shi. Ka gani? Domin zoben nan bai kai Sayyida Fatima ba. Ya ignore, ya raba tsakanin shi da zoben nan. Gashi na nau, zobe ne, zobe ne. Yace kai, kai, Sayyida Fatima da Sayyidina Ali sun fi daraja. Shi yasa a kawo resources da zoben nan zai ya put together. Ya sai zo ya yi wannan abin, either zobe ne or something like that. Ta wannan me kake gwada, me yake gwada wannan? Ina gwada kaman value da manzo Allah ya ba abin nan bai kai value Sayyidina Ali ko Sayyida wato Fatima ba. Inda Ya fi su value ne da ka gan ba haka za a yi shi ba. Amma ka gani wannan abin da za su yi da kuma su da kansu nan, manzo Allah ya sa su gaban gaba da wannan wato zobe nan da sauran kayayyakin da shi yasa ake a get rid of wannan abubuwan nan domin a biya wa ma wannan mutane nan buƙata. Shi yasa nan ganga duka kai zamanin mun ga yana gwada muna kaman inda kaman akwai wani zoben manzo Allah ne nan, kaga wato ya kamata a je a sayar da shi ya so mutane su samu abincin ci da sha. Wasu sun ce babban laifi ne fa. Amma kun ga zamanin manzo Allah ana yi wannan abin inda aka preserve shi domin tarihi, okay. Amma ka zo ka ce manzo Allah ya ce wai ya fi kowane halittu, ina manzo Allah ya faɗi haka nan? Brother Ibrahim ya gudu, ya gudu. Ni da ina so in karu game da wannan magana, maybe wani na da shi. Ni da gaskiya na find shi impossible manzo Allah yi wannan magana, bai yi, domin shi ya fi kowa ilimi, ya fi kowa fahimta. Kuma maganan da Ubangiji ya bashi na Alkur'ani, ba wanda ya fahimci maganan nan kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya cikin tarihi ba kara samu wanda zai fi shi fahimta, ba samu. Shi yasa irin wannan maganan nan hujjoji muke buƙata. Brother Ibrahim, ka sake dawowa.
To, Brother Fuad, ai haƙuri, maybe network nawa ne. Ke Brother Fuad, abin da nake so mu gane a nan wurin shine shi wannan al'amari ɗin abu ne fa a bayyane, kuma akwai abu ne a wanda za a iya wani za ka iya ganewa a zahiri, wani kuma ba za ka iya ganewa a zahiri ba. Yanzu misali, idan ka ɗauki daraja ɗin na takalmi, in ka ɗauke shi a ordinary takalmi kamar yadda na faɗa a fari, yanzu akwai takalmi a duk duniya da za ka iya zagin wani takalmi ya zamto kayan ridda?
Brother Ibrahim, bari wannan magana kake yin nan. Na ba da wani misali da nan, na ce maka Saidina Ali da zai zo ya aure, bai da abin biyan sadaki. Ka akwai hadisin da ya nuna manzo Allah ya bashi abin da zai sayar zai biya sadaki. Ka taba ji wannan labari na ko?
Na.
To wannan abin da ya bashi nan, inda abin ya fi mutum ne, manzo Allah bai ba da ja juya abin na biya ma mutum buƙata fa. Bai yi wannan. Ka gani, amma an ji an juya wannan abin nan domin a zo a biya bukatan da ya fi wannan abin. Amma abin manzo Allah ne wo. Sai ta zo kai kana kwanan manzo Allah shi bai san wannan ba, mu za mu san wannan. Gashi nan ya ba da an jan da wannan abin nan domin ya biya ma Sayyida Fatima da Sayyidina Ali buƙata. She ku zamanin ga kuma ce wannan abin nan kuma ya fi dan adam daraja. Gashi nan kuma abin da manzo Allah ya yi yake wanga abin da shi. A ya gudu kuma, ya gudu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuadu.
Ya sunanka dan daga nake kira?
Suna na Hamza Muhammad Umar daga Bauchin Yakubu.
Eh, Malam Hamza, wato Malam Ibrahim ba zai ya ba. Ina ce ka zo ka kama mishi ni ko. Don shi dai ba zai ya ba.
A'a, ni ba zan iya kama ma Mr. Broda Ibrahim ba.
Ya shiga uku. Muna jin ka dan wa Malam Hamza. Yi muna magana.
Akan maudu'in da ake tattauna akan takalmin manzon Allah ya fi kowa.
Na'am.
Ai manzon Allah mai ilimi ne ai. Ya fi kowa ilimi, ya fi sanin kowa.
Gaskiya ne.
Farko tambaya, akwai hisabi akan takalmin manzon Allah ko rigan manzon Allah?
Takalmin ba alkawali ma kamar takalmin ya shiga aljanna, babu alkawali.
Akwai hisabi akan su?
Ba ban taba ga wannan ba, babu.
Abin da yake da akwai hisabi a kansa shine yake da wani abu, yake da wani matsayin da inda yana da wani matsayi a gurin manzon Allah da zai
Eh, wani ya blown shi, oh, wani ya knocking shi off the line, dan wanda sake kira. The bottom line shi ke na maganan na gama da shi. Tun farko na tambaye shi, in ga takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam je, shi ga manzo Allah zaune, shi ga su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Ali, Osman, Sayyida Fatima, ga sunan suna neman ruwa su sha. Shi aka ja haka wani ruwa cikin wani kwano haka kawo. Shin manzo Allah zai ce a wanke mishi takalmin shi nan wanda laka ke kan shi, ko ne zai ce a ba su ruwan su sha? Wanne zai yi? Shi ya ce mini manzo Allah ya ce a ba su ruwan su sha. Me yasa? Domin sun fi daraja fa.
Sun fi daraja. Nan ganga me yasa bai ta inda takalmi ya fi su daraja da kan takalmin da su ma, amma manzo Allah bai yi haka nan. Sannan magana na fada da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya kwanta mini inda Sayyidina Ali ya bashi abun da zai sayar domin ya sayar da wannan abin nan ya zo ya biya sadakin Saida wato a Fatima domin a daura musu aure. Wannan abin kuma kaman I believe kaman zobe ne. To wangan ga duka zoben nan ya fi mutum daraja ba yin haka nan. Da manzo Allah bai ci a je a sayar a bashi ya zo ya sai sayar ya zo biya wannan abin. Amma sai ta tafi da shi. Inda zamani mun gani bi ma'ana wani na nan ya keep zobe nau kada ya wurin kada ya koma shi dai zoben da ya sa shi gaban mutum. Amma nan manzo Allah bai sa kayan shi gaban mutum ba. Shi sa manzo Allah ya tsara wanga maganganun ga duka. Ga wani bawan Allah kan line. Salamu alaikum Sheikh Muhammad.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Ina gaishe ka, ina maka fata alkhairi Sheikh Muhammad, hafizakallah.
Mu ma muna muku fatan alkhairi. Allah ya taimaka.
Amin, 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 amin.
Eh, Allah kuma ya sa ya zamo dalilai mu na shiga aljanna.
Amin, amin.
Eh, cikin abubuwan da kuke yi muna samun karuwa, inda kuskure zai zo Allah ya yafe mu da ku duka.
Amin, amin, amin.
Amma abin da ke cikin in Brother Ibrahim ya zo shi ka bashi sako. Saboda na su yi hankuri saboda Allah da Annabi. Manzon Allah yana da darajar shi, yana da daukakan shi. Allah ya tunkara mishi komi, abin da Allah zai bashi duka bai bar ko ɗaya ba. Su ba su ya su kara, ba su ya su rage. Ko mu yabe shi ko kan mu yabe shi, Allah shi manzo Allah abin ɗaukaka na Allah ya riga ɗaukaka shi. Shi dai ka mutu da ciwo. Amma in suna kirkiro suka yi te su je su doko wani abu su zo su aje, ba su da hujja, su bar ana ta wadansu maganganun da baka gane kai. Su ne ba su su kare abin kuma ba su yarda kama abin da suke faɗi ba daidai suke faɗi ba. Kaga wannan nan kuma bai kamata suna yi muna haka nan, saboda suna yi muna haka nan ya kamata suka zo da magana kami su zo da shi, ya kamata su zo da hujjojinsu. Domin kagan tambayoyin da kai mishi duka ko guda ba wanda zai yi ansa. Ba shi ba. Ko waɗanda suka bashi waɗannan maganganu, suka bashi waɗansu hujjojin da ya zo da shi nan, ko su ba su su ansa question da ka tambaya nan.
Gaskiya ne.
Ka gani, sannan ba su ma ba, duniya duka ba wani malami da zai zo ya ansa question da ka turonga, saboda abin da ya sa na yi wannan magana, magana ne da manzo Allah bai yi ba. Shi da domin abin da ya kamata ya faɗi duka ya faɗi, abin da bai kamata ya faɗi ba bai fadiwa. Shi yasa in ka zo kai kana son ka kawo maganganu ka yi mishi gyara, ka kara mishi ɗaukaka, ba ka kara mishi ɗaukaka, ba ka rage.
Ba ka yawa.
Shi yasa su yi hankuri ba, su bara yi muna tafsiri mu ji tafsiri, muna jin tafsiri, kan su kawo wani abu zo su close muna abin da ba su da wani hujja, ba su da wani nasi, ba hadisi, ba aya, sai ku zo kuna damun mutane. Ku bar mutane a yi ma mutane tafsiri, muna cikin watan azumi mu samu falala masu yawa. Amma ka zo da magana baka da hujja, tambaye ka kwashi baya ka ba da ansa kuma ka kiya kana kai. Ya zama blind argument kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin da ya kamata ni question nan da ka tambaya ya baka wani da kana ta ma zai kawo wani aya ko hadisi da ya kamata ya kawo, she bai kawo ba.
Muna jiran shi.
She still yana ta baka story, kuma kai ma kana ta fito da questions, kuma bai iya na farko ba kana ta fito da questions. Zaka kashe shi kenan, dole networking shi ma ya kiya.
Ya kiya. Ya salam.
Eh, networking
Ya kamata ni yanzu da ni kamo shi daga inda yake ne zo ya amsa tambayoyi na dole.
Eh, ka kamo shi, ka kawo shi, ka kamo shi, ka kawo shi. Har shi ya saranda.
Eh, domin kaga Sheikh Muhammad, kamar da na yi maganan hadisin da ya kwanta mini, kaga manzo Allah akan need wani abu ya ce doki abin da yake nashi ne, in kana da dama kai ka sayar ka zo ka biya ma kanka buƙata da shi. Ka gani ko? To wangan ga inda manzo Allah na karrama a takalmin shi ya fi da adam ne, ya doki ko ya doki zoben shi ko na bai doke baka ka je ka biya bukatan ga shi. Bai yi wannan, amma kai nan kafi
Ba su ba da ansa. Ba su ba da ansa. Ya kamata dai su fahimta ni wanga simple ne. In za ka kawo wani abu duniya ka zo ka faɗi game da manzo Allah, ke dai ka make sure kana da aya da hadisi, domin yanzu ido ya buɗe.
Gaskiya ne.
An tambaye ka question ba za a ƙyale ka ka faɗi ka wuce ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu ko jahili saboda dalilai irin station sun kunga da muke follow. Ko jahili in ka kawo mishi wani magana shi ya ce to ka bani aya ko hadisi.
Ba na evidence.
Eh, Ce ma kawo, ce kawo wurin.
ya gama da kai.
Kaga shi ka Ga Ga malami ya fara duban wato Safa wa Marwa, duba nan ina haka, ina haka.
An gama da kai kenan. Sai ka fara kame kame. Kuma addini nan ba kame kame.
Babu, babu. Sheikh Muhammad, Allah saka maka da alheri. Thank you so much.
Amin, amin, Okay.
Mun gode. Kun ga bawan Allah ga, wato wai shi a yi abin da adalci. In baka da amsan tambayan nan, kaka saura kana ba da labarai labarai. Wai wannan ne bai so. Domin yana son ya ji magana su ta karuwa da yake da hujjoji da amsoshin da za a bayar. Amma wai tambayoyin da na yi nan ba da Ibrahim ba, ko da waɗanda suka bashi ma abin da zai zo faɗi, dukkan sun kaji su ba za su amsa ba. Wadda manzo Allah bai yi wannan ba. Ba ka amsa wannan tambayan nan. Kuma ka yi guntu ka zo ka ce kaman ga sahabban manzo Allah da matayen shi da 'ya'yan shi da jikoki ana neman ruwa a sha, shi a kawo ruwa kaɗan kuma she ka zo ka ce wai manzo Allah ya ce a doki ruwan aje a wanke mishi takalmin shi da shi in sarrafa ba su su sha. Manzo Allah ya yi haka? Ba zai yi ba. Maza maza su za su sha ruwansu, zai ba su su sha, ba batun takalmin shi zai yi ba. To ta kaka kai zamanin ga za ka zo ka ce takalmin manzo Allah ya fi dan Adam daraja? Ina evidence ka? Actions manzo Allah ya warware maganan. Yasa kai da ka zo kana wannan maganan nan, abin da ya kamata ka faɗi ne takalmin manzon Allah ya fi takalmin kowa daraja. Kowa da na ce kowa da annaba da kowa, takalmin manzon Allah ya fi nasu daraja. Wannan baka samu musulmi ɗaya da zai zo yi maka wani magana kan wannan, domin gaskiya ne. Amma ka zo ka ce wai takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dan Adam daraja, sha tambaye ka na manzon Allah ya faɗi haka nan? Ko wani abu manzon Allah ya taba yi ya nuna haka nan? To kagan mu ni na kawo abin da shi ya yi da ya gwada kamar bai taba dokan takalmin shi ya sa gaban darajar dan Adam ba. Manzo Allah bai taba yi ba. Ko rigan shi, ko zoben shi, ko sandan shi, bai taba yi wannan abin ba. Fama yake yi ya wato dan Adam ya samu kwanciyar hankali cikin rayuwar shi. Manzo Allah bai zo duniya ya tattara takalmi yana ta aje su gaban mutane ba. Ban taba ji ba. Shi yasa na fi so da bani inda yayi wannan ne, amma babu. Shi yasa na zo na jejjejefa ma Brother Ibrahim, shi ya kasa. Yanzu ga ya rikice ni complete, ya zo yana wani magana kuma daban. Wani magana daban. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye halitta gwani ne, komin shi ya fi na kowa, shi da kanshi kuma ya fi kowa. Amma takalmin shi bai fi dan Adam daraja ba. Manzo Allah bai faɗi haka nan ba. In ya faɗi ni sha kawo shi mu karu. Domin ni example yanzu haka, mu da ni da kai duka mu ya muyi wani abun da yake soyayya zai sa mu mu yi. Amma in ka doki bakinka ka faɗi wani magana kuma wurin she ka fara samun matsala. Shine me? Na ya ka zo da takalmin manzon Allah yau kan auction, ni ina da kuɗi $1 billion na sai takalmin nan. In aka aje shi kan auction, 1 billion na biya in sai takalmin nan. Amma duk da wannan 1 billion da zan biyan, ba kan da za a yi kuma ni yanzu faɗi maka man takalmin ya fi dan Adam daraja. Impossible. Amma kaga na ya na sai takalmin nan domin soyayyen da nake manzo Allah. Amma ban zuwa kuma zo ce maka takalmin nan ya fi dan Adam daraja. Ka zo ka fara wani haka haka. Amma kaga soyayyar manzo Allah ya sa in sai abin da for 1 billion. Amma ban yadda kuma ce takalmin kuma ya fi dan Adam daraja. Wannan nan kana ce amana manzo Allah ne, shi na yi faɗi maka haka nan. Takalmi da mutum ke dokan fata da igiya ya hada da shi mutum kuma da azza wajal ke shirya ka. Wanda mutum shi da Adam zai dunka takalmi da hannun shi da wasu takaddu, shi za ka zo ka ce wai ya fi dan Adam da Ubangiji ya yi daraja. Ba wani inda manzo Allah ya taba koyar da wannan abin nan. Never, bai taba koyarwa ba.
Kuma ka faɗi wannan abin ma, kana takan wato shani Ubangiji. Domin shi Ubangiji, bi ma'ana ka kana gwada kaman akwai abin da dan Adam zai shirya ya fi wanda shi Allah Azza wa Jalla ya shirya. Ma'anar magana kenan, in ka yarda da wannan magana, ma'anar maganan guda gudan kenan. Bi ma'ana dan Adam ya yi doki fata da wani igiya ya zaune duddunka wani abu. She Azza wa Jal da ya fi kowa Ubangiji, shi mai shirya wani abu, amma she na Adam nan na mutum ya fi na Allah Azza wa Jal na daraja. Ba ka gaba wanga magana yana da asari ba. Ba ga yana da asari ba. Shi sa ba batun takalmi ba ne ko menene, baka cewa ya fi wato dan Adam daraja in dai ba kana magana batun mutum da mutum ba. Baka doka wani artificial stuff, wani abin da yake wani je ya yi, ya shirya abin shi, ka zo ka ce ya fi dan Adam daraja. Ka zage Ubangiji. Ubangiji ya halice mutum, ka doko takalmi, ka zo ka ce ya fi mai shi dan daraja. Ka zage Ubangiji, nan ganga ka taka babban kaya. Ka taka babban babban kaya. Domin ba abin da Ubangiji ya halice kamar mutum, shi Ubangiji kuma ya faɗi. The most advanced creation Ubangiji ya yi shine mutum. Shine the most advanced. In aka ce maka the most advanced, bi ma'ana cikin halittun da Ubangiji ya yi duka, bai yi wanda ke gaban mutum ba. Ubangiji ya faɗi. Amma she kai ka zo, ka je ka doko takalmi wanda dan Adam yake shiryawa da igiya da wasu takarda da wani fata, sai ka zo ka ce ya fi dan Adam daraja. Wani magana na nan ma baka gane me yasa ma wasu ke yi. Me yasa? Me yasa? Mutum fa yana da very value, mutum ba ƙaramin abu ba ne fa. Duk duniya ba abin da yake za ka zo da shi yanzu ka zo ka ce ga value shi ya kai mutum. Duk duniya. Duk duniya. Za ka ga mutum ya san shi hannun shi ɗaya kawai zai fita, ya sa hannu ɗaya zai fita. Za ka tafi da shi a je a duba, shi a je a kawo maka wani plastic da wasu rubber a nan narke, a ce wai za a mishi fake yasa sa mishi, shi a kawo maka kuɗi kuma a ce wai $50,000. Wani takarda da wasu abubuwa ke da narke, shi a ce za a sa mishi a matsayin yasan shi nan da ya yi rashin. To wannan yasan da bature zai maka na takarda da laka da takarda da rubber da plastic da wasu igiya-igiyan nan, wannan ma bai fuci, bai komai, yana nan ne straight, bai komai. Kuma ba wanda zai yi irin wanda kai rashin shi, ba wanda zai replace shi. Wanda bature zai maka dabara ma ya charging ga $50,000. Ashe yanzu ga kagan ko da talaka ka gan shi, talakan talakan ka gan yasan shi guda kan ga, inda kaman Ubangiji zai baka price value shi, kai ka se? Ba wanda zai se. Yau in kana son ka gane kaman dan Adam yana daraja, bari duniya sa wani, kamar misali kidney, kidney da ake da shi ga, in ka samu problem kidney, in ba samu maka transplant da sauri ba, za ka tafi kenan. Kidney kawai, ka ga wani na nan, gashi nan da komi da komai, amma kidney wani abu ne kankani cikin mutum ɗaya, shi kawai ne zai zama shi ajali. Wani abu kankani, mai shi kuma na da billions, kuɗi da yawa, billions of dollars, amma bai da inda zai je siye wannan abin nan. Domin wanda ke shirya wannan abin shine Allah Azza wa Jal, shi ke shiryawa. To, ta kaka za ka zo ka doko wani abun da bature zai shirya, ko wani abun da yake mutum ya shirya, ka zo ka ce wai ya fi mutum daraja? Ya za ka defend wannan maganan ga gaban manzan Allah? Ba ka iyawa. To ina gaban Allah? Ba ka ka defend wannan abin nan. Ba ka iyawa. Yasa wannan maganan ga za mu doki kira na ƙarshe, one more call kawai, she mu kulle phone lines nan. Daya ne, domin tambayoyin da na zo na yi, na zo da su sun kai 100, amma da na jefa ɗaya, biyu, uku, huɗu, Ban ma kai huɗu ba. Aka fara kira na bana kuɗi, wai wanda nike musu tambaya ba su yawa. Wai ba su yawa. Ni kuma suka bani wani false hope. Wani false hope kamar za su iya. Na musu tambayan nan. Amma gashi nan ba za su iya ba. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya sunan ka, dan'uwa?
Sunana Abdullahi Ibrahim, ina kiran ka daga nan ƙasar Libya.
Daga Libya, to Malam Abdullahi, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Insha Allah, Mustapha Ado, Allah saka ma da alkhairi, Allah kuma ya ji kan mahaifa idan sun rasu, in kuma su rasu ba, Ubangiji Allah raba ku da su lafiya.
Amin, amin.
Wato gaskiya wannan topic ɗin da ka ɗauko topic ne mai matuƙar muhimmanci. Sakamakon gaskiya cikin satukan nan, musamman cikin wannan watan azumin na Ramadan, jama'a da dama sun rikice yanzu, sun ɗimauce akan a mai da hankali akan ibada, yadda za a koyar da al'ummar duniya ibada kamar yadda annabi ya zo ya koyar. Ba an ajiye ta ɗaya waje, yanzu an ɗauko maganar takalmin annabi ya fi kowa. Shin ni abin da nake tambayar malaman duniya, duk an gama gane ibada da Allah ya zo, Allah ya ba annabi umarni a yi koyi da shi. Shi fa annabi, abin da Allah ya ce da duniya, da Allah ya ba annabi, ya aiko ma da annabi Qur'ani, sai ya ba shi umarni ya karantar da duniya addinin musulunci. Duk Qur'ani har ya fara daga farko har ya zo ƙarshe, babu inda Allah ya magana takalmin annabi ko riga annabi ko zoben annabi ko hula annabi. A'a, abin da Allah ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatan liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Dole ne duk musulmin duniya Allah ce yi koyi da annabi, kyakkyawan koyi.
Haka.
Saboda haka annabi koyi ake da ayyuka da yi na alkhairi. Amma sai ka ɗauko takalmin annabi kana cewa takalmin annabi ya yi kowa. To ni na kalubalanta malaman duniya, idan akwai mutumin da zai iya kawo ayar da Allah ya magana takalmin annabi a cikin Qur'ani, to ya zo ya kawo wannan ayar ya ce ga inda Allah ya ce takalmin annabi ya fi kowa, kai ba ma ya fi kowa ba, ya kawo ko inda Allah ya magana takalmin annabi. Duk malamin duniya bai sai kawo maka wannan ayar ba, Mustapha Ado. Saboda haka abin da nake jan hankalin ga malaman duniya, su ji tsoron Allah, su dawo da mutane kan titi na daidai, su nuna wa mutane gaskiya addinin musulunci, ba wai a tafi a targima akan abin da ba shi kenan ba. Wannan shine shawarar da zan bayar insha Allah. Mustapha Ado, ina godiya da damar da aka samu aka ɗauki kirana. Allah saka mana da alkhairi, Allah kuma ya taimake mu.
Amin ya Allah. Mun gode dan uwa daga Libya. Wato kamar da na yi magana cikin ababen da na yi na fada da zu, manzala sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, rigan shi ya fi rigan kowa, takalmin shi ya fi takalmin kowa. Amma manzo Allah bai taba cewa takalmin shi ya fi dan adam ba, bai taba fada wannan ba. Manzo Allah bai taba fada ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba taba samun shi cikin tarihi inda ya sa interestin takalmin shi gaban interestin dan adam ba, bai taba ba. Duba, in ka zo za ka saya gaban Azza wa Jal ka kai mishi kuka, kana cire takalminka ne sannan ka zo ka saya gaban Ubangiji. Kai za ka zo ka cire takalminka sannan ka zo ka saya gaban Azza wa Jal. Lokacin nan mutum zai gana da Ubangijinsa. Amma shi ka zo kana wani wato magana da manzo Allah shi bai faɗi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwani ne, gwani ne. Amma abin da bai faɗi ba, in ka zo ka faɗi shi a ka tunasar da kai Ubangiji, the most advanced halittan da Ubangiji yi shi ne mutum. Shi ne mutum. Shi ka zo ka ce kuma shi Ubangiji ya yi shirya mutum. Sannan mutum da Allah ya shirya shi da shi kuma ya shirya takalmi. Amma shi takalmin ne zai fi mutum daraja wanda shi Allah ya shirya shi. Hello, itira ne.
Wa alaikum salam, dan wa kai ne kira na ƙarshe, ya sunanka, daga na kira? Na'am, dan wa.
Barka da wuni, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, ya suna?
Ubangiji Allah karɓa muna ibada. Rabu da Yakubu da Libya.
Daga Libya, to dan wa malam, kai ne kira na ƙarshe.
Muna jin program ka Musafat. Ubangiji Allah saka maka da alheri, Allah Ubangiji ya biya ka.
Amin, amin. Amin.
Wallahi kana kyauta lamura masu kyau wallahi cikin lamarinka. Ubangiji Allah saka maka da alheri.
Kai kuma Allah saka maka da alheri, dan wa.
Abin gashi magana wagga da aka yi ta zancen kuma takalmi da aka ɗauko zance yanzu.
Na muna ji.
Allah ya ce wala qad karramna bani adama. Allah ya karrama bani Adam akan kowane abu.
Gaskiya ne.
To, kaka za a kuma a ɗauko shi abin da duk duniya kowa ya san takalmi babu abin da ya kankanci bisa doron ƙasa, ko akwai wani abu ƙasa da abin da kai takalmi kankanci? Duk walaƙancin da za a yi mutum duniya Allah ga a haɗa shi da takalmi. Da an haɗa ka da takalmi an kankantar da kai, an kankantar da rayuwarka. Saboda yau ko faɗa haka da mutum ya ɗauko takalmi ya ce maka takalmin ga to ya kankantar da kai rayuwarka. To kuma Allah da kanshi ya ce wala qad karramna bani adamu, mu mun karrama da bani Adamu. To ai bai kamata ba mu tsaya ma muna wata kucece kucece akan waɗannan al'amura, kamata yi su maluman su yi muna wa'azi wanda ya kamata mu fahimtar shi, dan wannan al'amari na wanda kowa ya fahimce shi, bai kai sai a ce wai an yi kuwa cikin shi ba.
Mun gode maka. Bonus call. Salamu alaikum. A daga murya, bonus call ga za mu kulle line, ya sunanka?
Sunana Ahmed Bilami Ibrahim, ina kira daga Bauchi, Najeriya.
To dan wa, kana da one minute, za mu sallama kenan, bismillah.
Ganan takalmi ko? Dr.
Takalmi.
Mr. Pat.
Haka ne, haka ne.
Eh to gaskiya ka san dai kowa da irin fahimta ne nashi. So ni kamar ni gaskiya irin fahimta
Irin fahimta
ce izala ko ɗarika ko
Ha, muna jin ka, irin fahimtan ka shine me?
Yawwa, ni a fahimta na ni ma gaskiya ina tafiya da takalmin manzon Allah fi kowa gaskiya ni ma haka nake
Yafi da Adam. To yanzu bari mu yi magana tun da kai kana da wannan fahimta.
Dun gaskiya Eh, bari in baka misali.
To ba ni misali.
Eh, bari in baka misali akan ka.
Na'am.
Da ni da kai yanzu haka. Yanzu kamar da ni da kai Mustapha Adu, mu faɗa maka mu tsakani da Allah, ba wai a cire ɓangaranci. Yanzu a ce kaga baka sani ba, muna magana da kai.
Na'am.
Kana wani nahiya, ina wani nahiya. Yanzu a tambaye ka a ce da wanda kuke waya da shi yanzu nan a baka kyautan shi, da kuma a ce amma kyautan takalmin manzon Allah, kai har zuciyanka wanne ka fi so? Da amma kyautan nai da amma kyautan takalmin manzon Allah, kai har zuciyanka wanne da ka fi so?
A'a. Eh, domin soyayyar manzan Allah ne zan karɓi takalmin shi. Amma ba wai domin na kai ka takalmi ya fi ka daraja ba. Ka gani?
Ni kan gaskiya kaga muna waya da kai, kana ɗaukan waya na sosai, amma ana ce mun ɗauki takalmin ko kai takalmin dan ɗauka da gudu kai kamar
A'a, ni ce na ce maka kaman zan ni na zaɓe takalmin manzan Allah nan, amma domin soyayyar manzan Allah, amma ba wai domin takalmin ya fi ka daraja ba, wurin bambancin yake.
Yawwa, kai ma za ka ɗauka ko? Eh to ai maganan mutane ba su dandance ba ne ai. Ai maganan mutane ba su ma fanfance ba ne. Bai kamata ma a ce in an ɗauko janibin manzon
To amma bari in kawo maka magana yanzu ga yanzu haka an bani takalmin nan. Shi aka ce ga kanan tsakanin kai da takalmin nan, wanne za hallaka? Wurin nan ne testing dai zo, dole ne a hallaka takalmin nan. Ka fahimta? Domin kai ka fi takalmin nan daraja. Kana ji, ina kawo ka fawo, amma wannan da kai farkon nan, shin nan abu bai zafi ya kawo choices ne. Ya kamata ka bani misali mai zafi wanda zai bani ka yi ka use. Yanzu ga na yi misali da su, na ce in manzan Allah ga su sahabban shi nan suna neman ruwa su sha tun safiya ba sha ruwa ba, she ga takalmin shi nan, takalmin ya yi laka, shi aka kawo wani ruwa kaɗan cikin kwano ɗaya, mai wanzala zai da ruwan nan?
Wato ka gane Mr.
A'a, ba ni amsa mana, me zai da ruwan?
Idan an zo ana magana akan kwatance da manzon Allah sallallahu alaihi
Ba ni amsa na mana dan wana, domin yanzu ga ina son ni da kai mu shiga cikin wutan mu yi wasan wuta. Ka fahimta ko?
To okay, to sake mun tambayan in fahimta.
Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa suna nan tun safiya ba su sha ruwa ba. Ana neman ruwa ba ruwa. Ga takalmin manzo Allah kuma nan da laka.
Ba wanke ba. Shi ana Nana nan shi aka zo aka ci, ya Rasulullah, an samu ruwa kwano ɗaya ne, shi aka kawo aka sa hannun shi. Me manzo Allah zai da ruwan nan tsakanin sahabbansa su Zai ba su su sha.
Sahabban su sha.
Me yasa ba wanke takalmi?
Dai ba sahabban su sha.
A ba kai ka ce takalmi ya ba kai ka ce Ba kai ka ce takalmin ya fi da Adam ba.
karrama. Zuwa.
Ga takalmin nan shi yanzu kuma ka ce an ba su shi sha.
Ka mun tambaya ne, Allah ya riga da ya ce ya karrama dan adam, duk inda dan adam yake Allah ya karrama shi akan komi a duniya. Ba ma akan takalmi ba, har aljanu. Amma idan aka ce manzan Allah.
To, ka gani. Aha, ni na gane, na gane kai soyayyen manzo Allah yana tare da kai.
Idan aka ce manzon Allah, kai har zuciyanka a ce
Haka ake so. Haka ake so.
Yawwa, ba wai a cire bangaranci fa. Ka gani? Kana ji Mustapha Adu, ni bana tare da ɗarika.
Ana fahimce ka. Ni na fahimce ka, na ce kai soyayyen manzo Allah yana tare da kai.
Bana tare da ɗarika kwata-kwata.
Yini ma yana tare da ni. Amma abin da nake faɗi maka ga tambayan da na yi maka nan.
ka gane. Ba wai karamcin ɗan adam ba.
To ni shi nake gwada darajar nan nake gwada haka man kaga nan manzo Allah ya nuna sai ka ce ya ba su sahabban ruwan su sha, ba ya ce a wanke takalmin ba. To nan ya gwada maka man manzo Allah bai sa takalmin shi gaban ya'yan Adam cikin sahabban shi nan kuma misali nan bai yi. To ya za mu zo ni zamanin nan ka zo ka
Ai, baka san baka san wani abu, Mustapha Adu. Har manzon Allah ya iya rayuwar shi har ya koma bai gwada sa akan wani abu nashi kamar takalmi ko nashi akan ya kimanta su da sahabban shi wanda yake kusa da su ba. Ka gane, bai ma kawo wannan ba. To mutanen ma
Ce ta kai yanzu ga bani aya, bani aya da ko hadisi inda zai baka support kamar takalmin manzo Allah ya fi dan Adam daraja. Bani aya ko hadisi.
Ni ai soyayya na gwada ma.
Ba batun soyayya muke yi ba.
Ni soyayya kawai na gwada ma.
Batun soyayya ni na ce maka ko ni na ce maka a'a, ba batun soyayya muke yi ba.
Ina gwada ma soyayyan.
Na ce maka in soyayya ne 1 billion ina da shi na sai takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Ba zancen soyayya ba ne. Muna zancen gaskiyan zance.
To a haka na dogara.
A'a, ba soyayya ba ne. Zancen gaskiyan zance ne.
Banda soyayya kuma.
Ba batun soyayya muke yi ba. In soyayya ne kowane musulmi na so manzo Allah. Muna batun takalmin nan da na Adam wa manzo Allah zai zabi ya fi wancan daraja.
Ai baka san wani abu, abinda ba a yi abinda bai kwatanta a zamanin shi ba, kwatanta shi a yanzu ma baya da ma wani.
A ya kwatanta mana, ba shi nake gwada maka.
Ya kawo asali akan
Ba shi nake gwada maka. Ba shi nake gwada maka kamar manzo Allah akwai wannan hadisi har yanzu ga an nemo inda yayi kamar Sayyidina Ali ne ya zo na neman Fatima, sai da Fatima ya aura. Manzo Allah ya bashi wani abin da yake ya je sayar, ya juya ya zo biya kuɗin sadakin nan. Wannan abin da ya bashi na material ne na manzo Allah ne. Inda abin ya fi su daraja ne da bai yi haka nan, amma sun fi abin daraja, shi yasa ya rabu da abin nan. Ka fahimta ko? Shi yasa ya rabu da abin nan, sun fi daraja.
Kuma a haka yake.
Ka fahimta ko?
Mr. Fadu.
A'a, nan nake ga manzo Allah Abinda yasa ya rabu da wannan abin don su sun fi daraja.
Kana ji na, Mr. Fadu?
Ka fahimce ni? Inda shi
Mr. Fadu, manzo Allah gangarau ne, ba a lissafi da shi akan komai.
A'a, musulunci za ka yi ka ce baka duba example su manzo Allah.
Ba ka gane nufi na ba. Ba za ka ce wai za ka gwada ka ce ba ka gane Hausa na ba.
A gyare gyare magana. A'a, a Batun manzo Allah muke yi.
Hausan ne ba gane ba.
Shi yasa ban son ba mu yi misali.
In an ce manzon Allah, abinda nake nufi idan an ce manzon Allah, to komi da yake tattare na shi kawai shi din shi daban ne kawai.
Ba mu na fahimce ka.
Shi choosing one ne, special one ne komi.
Of course.
So ka tsaya maka na compare wani abu nashi da wani dan adam na wani mutum, kai kamar ma zai iya taba ma wani tunanin.
A ai mu ya mu ce takalmin manzo Allah ya fi takalmin kowane dan Adam, wannan gaskiya ne, ya fi shi daraja.
Babu ma wani wannan tunanin.
Ka gane ko?
To ni dai ka yanzu fahimta na.
Ya fi takalmin ya fi takalmin kowane dan Adam daraja. Amma takalmin nan ka ce ya fi dan Adam daraja na aya.
Mustapha Adu,
Na aya kai dan wa.
Ma kan kat
A'a, kai dai ba ni, a'a, kai makanka ba ni aya ne. Ba ni aya.
Tsaya, bari ma kan kat. Ka saurare ni ma kan kat.
Ni na tambaye ka tambayi baka amsawa ba.
ina da Da jini na wanda aka ci wanda sura su ba sa duniya. Kaga ƙarshen ta kankat. To yanzu a ce da a dawo min da wannan jini nan duniya da aban takalmin manzon Allah yanzu haka, gara aban takalmin ne.
A ai ai a wannan ma wannan ba wani big deal ba ne.
Kankat kenan.
Domin magana ne da yake abin da Ba big deal bane.
Okay, ba big deal. To su ma haka suke nufi masu waƙan su ma.
A'a a'a a'a, ba big ba Ba big deal ba, doka kana misali da matatu, kana misali da matatu aka sa abin da ba zai yi wa bari ya zama ka misali kan gade ya sab sab sab.
Su ma masu waƙan haka suke nufi. To ina da Ina da ɗa yanzu, ina da ɗana yana raye.
A'a, wannan
To da yanzu Da yanzu a bani ɗan, da yanzu a ban ɗan da a ɗauke shi da kuma a kawo min takalmin manzo Allah yana ɗaki na, a ce in zaɓi ɗaya, gara ɗauke ɗan a wurga da shi tau a kawo min takalmin.
Aha, ina ji. To kaga wangan ka kai babban kuskure ji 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 wannan
Ai Mustapha yanzu Mustapha da baka takalmin manzo Allah zai ji Mustapha da jini.
Kuskure kake yin da danwa soyayyar manzon Allah. Na muna jin ka.
Duk abin da ka mallaka a duniya yanzu ko duk
Wani ya knock his off the line dan wannan yanzu ya fara zuwa yana wani maganganu da ba gane kai ba. Yana wani maganganu da yake nima ban gane maganin shi ba. Yanzu wai yana da dan shi gida da inda Ubangiji ya doki cire ran dan nan, shi a kawo mishi takalmin manzo Allah ba shi aji gida da wani ya fi mishi. Wannan magana ga magana ne. Dan wa soyayyar manzo Allah fa wani abu ne da yake yana da very special. Amma irin wanga maganganun da kake yin nan ba magana soyayya ba ne. Wanda ba magana soyayya ba ne. No wani abu da kai zo kana faɗi wanga. Wanga me ke ga? Me ke ga tsakani da Allah? Eh? Kana ga mutanen da yake manzala sallallahu alaihi wasallam, duba yanda Sayyidina Hamza aka kashe shi a filin wato a Badar, aka mishi kashin walakanci. Kana gan kaman manzo Allah inda an ce kaman a doki takalmi shi guda biyu na komo da Hamza, wanne manzo Allah zai zaɓe? Kai ka zo ka ce ka doki takalmi ya fi ran dan Adam. Shi na gaya maka ka duba yadda kukan da manzo Allah ya yi da kashin da aka masa Sayyidina Hamza. Wannan lokacin da an zanga manzo Allah kaman kukanka da kake yin ka duka, in ka yarda mu doki takalminka guda biyu mun koma maka da Hamza, wannan manzo Allah zai yi? Zai ce a ƙwace kayan gidan shi ma duka da rigunan shi a tere shi a komi shi da Hamza. Amma kai ka zo kana wani magana daban, kana wani magana daban. Ya salam. Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba shigowa gaya. Gonan Fuadu Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Ya sunan ka dan wa daga na kira? Wa alaikum salam. Ah, wannan Ibn Yahya, Ibn Yahya, hafizakallah.
Masha Allah.
Muna fata alhamdulillah. Ba dan waya za wani magana sun ga she bari na zafi. Ka gani? Ne ban na zafi.
Haka da kuma ni ma ina ra'ayinsa.
A kai yanzu ga tsakanin to yanzu tun da kana ra'ayinsa ba ni amsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kashe mishi Sayyidina Hamza daga filin Badar, ya yi kuka, ya dame shi, ya dame shi, ya dame shi. To inda an zance ma manzo Allah kaman kuka da kake yin nan, bari mu doki takalminka guda biyu kawai, ya so a koma maka da Hamza, wannan manzo Allah zai zaɓe? Ba ni amsa.
Soyayyar wani ba mai
A'a, kada ba ni amsa, ba ni amsa, wanne manzo Allah zai yi?
Abin da nake so in faɗi ba.
A'a, kai baka, a'a, baka zuwa ko ina. Wannan ga sai ka bani amsan nan. Tun da ka ce ka goye bayan wannan dan wannan, sai na ka maka misalin da yake yayi daidai da abin da yake faɗi wannan. Shi dan wannan ya ce wai yana da dan shi, yanzu ga dan shi na nan da rai, da ya fi so Ubangiji ya cire ran dan, ya so a kawo mishi takalmin manzo Allah da ya bashi. She na kai ka na ce kai manzo Allah ba zai yi wannan ba. She na kai ka na baka misali wani da aka kashe shi rafanin manzo Allah mai suna Saidina Hamza, kashin walakanci, manzo Allah ya damu ya kuka ya ci mishi rai. Ta wannan lokacin nan inda an ba manzo Allah zabi kamar za a koma maka da Hamza amma ka yarda a doki takalminka guda biyu, wannan manzo Allah zai yi, zai samu matsala da shi?
Baban yaya, abin ga wannan ya sunan akwai wani misali ba.
A'a, ba ni amsa na don Allah ba lokaci. Ibn Yahya, ina son ka bani amsa. Wannan manzo Allah kai za ka gan kaman wani zabi zai yi? Manzo Allah zai ce takalmin shi nan ya keep ya so a bayin, domin Sayyidina Hamza ya fi darajar shi, ya fi takalmin manzo Allah wurin manzo Allah da kanshi. Ya tsara manzo Allah ya yarda da wannan. Ya sa ya wani ya zaka zo ka ce yo kana misa ka yarda da maganar da wanda ya faɗi, maganar kuma da yake ka san ba daidai ba ne.
Ok, ƙwarai kuwa, abin ga kuma tambaya zai yi maka ya suna.
A'a, wannan nan ka janye wannan na tukuna, janye wannan magana ka ce shi manzo Allah ya zaɓe takalmin nan instead of Sayyidina Hamza, janye wannan maganar nan.
Da bai kamata ka tambaya kamar manzo.
Ya salam.
Ka ce wai a cikin sahabe, ka ce wai a cikin sahabe.
A A ban yi maka da a'a, inda kana ji, domin ka gan aka yi an ka, a'a, batu no, ba wani cikin batunsa, batun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Hamza nan, ka gan yanda ya bata mishi rai da ya kuka ya dame shi, sai ka zo ka ce kaman inda takalmin shi ne kawai za a ƙwace a kawo mishi Hamza, wanne manzo Allah zai yi? Sai jiran wannan ya ce wai manzo Allah ya zaɓe takalmi. Ka gani? Sai kama ka ce ka yarda da wannan, ka yarda kamar manzo Allah ran shi ya bata an kashe mishi, wato abba ka kuma.
Ya kamata ka tambaya a cikin sahabai mana.
Ba batun sa wannan, a'a, wannan wanga da na tambaye kan ga tsakanin Sayyidina Hamza da takalmin manzo Allah, wannan manzo Allah zai zaɓe?
Okay, ya zabi Hamza.
To shi da nake ce ta ka zo ka ce wa ka goye bayan dan wannan, kaga yanzu ga kayan makanka tarko kuma ka faɗi ciki, na taka ka shehu na. Yau na taka ka. Yau ne na taka ka. Eh? Yau ne na taka ka. Eh? Kaga yanzu ga ka zo ka gudu. Eh, to yi tambaya, bismillah.
Manzo Allah.
Na'am.
Boli ana sa ko sahabi suna son ko?
Sahabi suna me?
In yayi bauli suna son ko ba su son?
Duwan duwa. Sheikh Ibn Yahya. Eh, Sheikh Ibn Ya salam. A fitsarin manzo Allah ya fi na kowa. Wannan kuma gaskiya ne. Eh, wannan gaskiya ne. Fitsarin shi ya fi fitsarin kowa.
Ana son kakin sa ko ba san?
Ba wannan magana muke yi ba, ba wannan magana muke yi ba. Ba wannan magana muke yi ba. A'a, wannan ana batun takalmi ne. Sai ka zo kana batun fitsari.
Zan tambaya wani abin ga Madina. Ka yarda kamar Madina ya fi kowane, ya fi abin ga duniya duka sarki ko?
Duba, ko fitsarin manzo Allah ma, manzo Allah bai taba ce fitsarin shi ya fi Sayyidina Abubakar da Ali daraja ba. Bari mu yi shi ɗaya bayan ɗaya. Fitsarin manzo Allah, manzo Allah bai taba ce fitsarin shi ya fi Sayyidina Ali ko Abubakar ko Umar ko sauransu daraja, bai taba fadiwa ba.
Su Abubakar da Umar da
A muna batun daraja, na ce maka bai taba fada haka ban, ya taba fada ne, ba ne aya ko hadisi.
Duka abubuwan nan dukan da muka yi na manzo Allah shi ya buɗe bakin shi.
Bari in bubbuga maka kuma yanzu inda zaka gane kamar manzo Allah ba zai yi wannan ba, bai taba faɗi wannan ba. Fitsari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitsari ne yafi kowane fitsari daraja, kowane fitsari daraja. Ka gane ko? Komin da yake na manzo Allah ne yafi na kowa daraja. Amma kaga da fitsari da abin da yake na najasa duka in ya fito jikin ni da kai daban ne da yake ya fito jikin manzon Allah fa, ba hadawa. Ka gane? Amma duk da na manzon Allah na yanda yake da quality, manzon Allah yana sa a ji a zud da shi ne. Yana sa a ji a zud da shi ne. Amma ka taba gan manzon Allah ya ce a doki wani dan adam a ji a zud da shi?
Zai maka wani tambaya, na ce kasan Madina, ka yarda kamar ya fi kowane kasan abin ga daraja ko?
A wannan maganan nan akwai wato, akwai magana kai, domin akwai inda aka fahimce kamar Makka ne, wasu kuma suka ce ba Makka ba ne, Madina ne. Shi yasa wannan ma akwai debate kai.
Mu doki Makka. Saboda me? Saboda me yafi yayi abin da kasan ne yafi ko kasan daraja?
Ya fi kowane, eh, domin kasan manzon Allah ne.
Saboda manzo Allah ya taka.
Eh, amma wannan misali muna misalin shi ne da kasa kuma o. Muna misali ne da kasa. Da kasa muke misali, amma ka manta kuma kaman, ka manta wannan magana kasuwanci, kai yanzu ga kai da kake sayen ga, kana sama haƙuri, sama haƙuri. To yanzu, sama haƙuri na zuwa, zai maka bulala ne yau sosai sosai, yau na dame ka shehu na. Yau na dame ka. To yanzu ga, ka gan kai ka zo kana misali batun Makka. To yanzu misali ne mai kyau, amma dai da ka yi kwatanci Makka da New York, ko Makka da Los Angeles, ko Makka da Abuja, ko Accra, su ne za ka yi misali. Amma muna batun dan Adamu ne. Shi dan Adamu nan, Makka da kake faɗi wanga, Kaban da ke wurin nan, kai ka fi Kaban daraja. Ka san wannan ko?
An ce manzo Allah.
A'a, ina kawo ka, ina kawo ka mana.
Ina kawo ka. Shi yasa na ce kamar in kana misali, a yi misali takalmi da takalmi koko gida da gida. Amma ka gan ka ce wai Makka, in ka ce Makka ya fi New York, gaskiya ne. In ka ce ya fi California, gaskiya ne. Ya fi Ghana, gaskiya ne. Ya fi Nigeria, ko ina duniya, gaskiya ne, ya fi su daraja. Amma Makka, in za ka zo ka yi kwatance da kai, she mu zo mu ce Kaban da ke wurin nan, kaga ina kawo ka. In ka doki Kaba, in za ka yi kwatanci yanzu ga, kagan kai ka fi Kaba daraja, ka yarda ko ba ka yarda ba?
Na yarda.
Amma Kaba ina yake?
Yana Mecca.
To ya ni kake sa ni wahala? Ya kake sa ni wahala? A magana guda gudan kenan. Na gama da kai, na gama da kai, na gama da kai, gashi yanzu.
Ba saboda Kaba ba, ba saboda Kaba.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaga na gama da kai. Kai ka zo kana bani, ji mana. Kai ka zo kana bani wuya, kana bani wuya, ina ji. A shi yasa na ce ka zo kana bani wuya, ma na maka tambaya ɗaya biyu ka amsa kamar kai ka fi Kaba daraja. Ka yadda? La ilaha illallah. Wani ya za buge shi kan line. Wani ya za buge shi. Ba ku yi yani o. Inda za ku yi yani shine aya ko inda manzo Allah ya faɗi magana. In ba ka ba ku yi yani. Gashi da ya zo ga ya za doki zai kwatanci wai wato Makka da Madina sun fi kowane wurare duniya, gaskiya ne. Amma za ka kwatanci na she ka kwatanci Makka da Abuja, Makka da Nigeria ko Ghana, ire-iren kasa da kasa. Amma ka zo ko dan Adam ka saka ciki, ka sha mamaki. Kaban da ke wurin nan, dan Adam ya fi Kaban daraja. Ka gani? She na tambaye shi ya yadda Kaban shi dan Adam ya fi Kaban daraja, wai ya yadda. Musulmi ya ce ya yadda. To tun da ka yadda, wani ya kake sa ni wahala kuma? Ya kake sa ni wahala kuma? To yanzu kuma ka use common sense, Kaban nan kuma da takalmin manzo Allah, wanne fi daraja? Kaban na fi daraja. Domin Kaban nan masallaci ne, bauta ke yi wurin nan. Kaga wurin nan danwa ya kamata kai tunani. Amma kai guda gudan kuma kana cewa kaman takalmin Annabi ya fi dan Adam daraja. Amma kai guda gudan kuma ka yadda kaman kai dan Adam ka fi Kaba daraja. To Kaban nan kuma ya fi takalmin Annabi daraja. Yi equation nan, yi math nan. Domin masallaci ne. Wurin kuma masallacin manzon Allah ne. Wurin yake zo ya gana da Ubangiji. Wurin yake zuwa a yi haji. Wurin ake zuwa a yi ibada. Kaga na ce ba ku iya ne. Ga wani kira nan ganga, wannan kuma mu duba ko yaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Na dan wa, ina so wanda zai zo mu kada ni, ina fata ka zo mu kada ni. Ya sunanka?
Sunana Awwal daga Abuja.
Malam Awwal daga Abuja. To fata alkhairi, bismillah.
Da farko ina muku fatan alheri, Mr. Fuad.
Muna godiya, muna godiya.
Ina kuma addu'a Allah ya dawo da dakta lafiya, Allah ya ba mu dakta lafiya.
Amin ya Allah.
Dr. Tauhidi.
Amin, amin.
Gaskiya ko Mr. Fuad, mun yi missing Dr. Tauhidi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A wayannan kadiya guda biyun nan da yanzu yake trending a social media, gaskiya mun yi missing Dr. Tauhidi, dan inda Dr. Tauhidi na nan da yanzu ya warware mana komai a cikin sauƙi a kuma ɗan ƙanƙanin lokaci.
Gaskiya.
So muna tawassali da wannan wata mai alfarma, ya Allah Ubangiji, Allah ya ba mu dakta lafiya.
Amin ya Allah.
Duk wasu wanda ba su da lafiya, Allah ƙara musu lafiya, Allah ya ba su lafiya.
Amin, amin ya Allah.
Wato ko?
Gaskiya ne.
Mr. Fuad.
Na'am dan wa.
Daga ƙin gaskiya sai ɓata.
Gaskiya ne.
Wannan karatun fasanta ne ba kwana.
Ba kwana.
Amma matsalan yawancinsu suna shigowa gaya ne.
Wannan gaskiya ne.
Kaga kamar yanzu wannan wanda ya fita wanda ya ce ɗan shi ya fi, zai iya ba da ɗan shi. Kaga ne, ai gaya ya zo.
Babban gaya.
In ana, yanda za ka san sun zo gaya, in ana musu tambaya ba sa iya ansawa.
Gaskiya ne.
To, ina muku fatan alheri.
Mun gode maka, Allah saka da alheri. Dan wannan ya zo ya yi fata alheri, ya addu'a, Allah ya karɓi addu'an shi. Wannan maganan gaskiya ne, wato Wanda ya kira da zunna dan wa Sheikh Ibn Yahya. Sheikh Ibn Yahya ya taka kaya. Ya taka kaya sosai sosai sosai. Domin shi ya zo yana goyon baya kaman wai takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dan Adam daraja. Wai na yarda da wannan. Amma shi guda gudan kuma shi doki Makka yana misali Makka ya fi daraja. Shi nake ce mishi kamar a mu zo in kasa da kasa ne, in batun Makka ne mu zo Makan. Da kai da Kaba, ka yarda kai mutum darajanka ya fi Kaba. Shi dan wani musulmi ce ya yarda. To yanzu takalmin manzan Allah da Kaban kuma wanne fi daraja? Kaga wurin kuma dole ne ka ce Kaban nan, domin Kaban masallaci ne, ibada ake yi wurin nan, kuma masallacin manzan Allah ne. Tun lokacin da ya zo wurin kuma yana daraja wurin nan, ya cire kuma takalmin shi. Ka gani, duk lokacin da ya zo ibada wurin manzan Allah na daraja wurin, ya cire takalmin shi. Isa nan manzan Allah ya gwada maka ba wurin ya fi takalmin shi daraja. Common sense, inda shi ya zo, manzan Allah ya zo, shi ya cire takalmin shi sannan ya shiga ya je yi ibada. Sai ka samu wani mutumin Africa dan wani zamanin ga ya zo yana maka wani magana daban, ya ce takalmin manzo Allah ya fi wurin nan Kaban daraja, amma ga manzo Allah kuma ya zo wurin yana cire takalmi wurin nan domin darajar wurin, sarkin wurin, ya yi ibada, ya gama kuma ya sa takalmi ta gida. Fiyayyen halitta kenan. To yanzu fiyayyen halitta kana jira wani abu daban kuma sannan ka san kaman bai daraja takalmin shi ya fi haram ba. To kai kuma ɗan Adam da ke ga maka musulmi ka ji, kai kuma ka fi Kaba daraja. Ashe tun da ka yadda kai ka fi Kaba daraja, garaman kai da takalmin manzo Allah ma bai taso ba, domin manzo Allah ya zo wannan Kaban nan yana cire takalmin shi ne ya shiga wurin nan. Hello, Fuad Umar ke magana, Cable FM. Nan ba zuwa gaya. Nan ba zuwa gaya, na shigowa ne ka shirya ka kawo hujjojinka da kyau, in ba ka zo ka taka kaya. Ka taka kaya cikin gonan Fuad Umar. Ka taka kaya cikin gonan Fuad Umar. Bari mu doki wani kira da wani bonus kuma, domin nan dai gaskiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
A wannan Sheikh Ahmed ne. Ana san na hayaki, na san na kunna hayakin nan dole ka fito cikin kogo. Na sani. Na sani.
Mr. Fuad, kwana biyu.
Ya kake, Sheikh? Duniya na saurara wannan maganan mu. Domin ka san maudu'in da ke gabanmu, a maganan da kuka ce takalmin manzo Allah ya fi dan Adam daraja. To shi ne kanshi muka ce ku kawo aya ko hadisi, shi ba mu gani ba. Alhamdulillah. Muna jin Sheikh.
Masha Allah. Eh, kana ji na ko?
Muna jin ka.
Yawa, abin da zan faɗa da gudunmawar da nake so in bayar a daidai wannan lokaci.
Na'am.
Ana ji na ko?
Muna ji on Cable FM.
Ban sani ba. Assalamu alaikum.
Muna ji, muna jin ka garau.
Yawa, na ce gudunmawar da nake so in bayar akan wannan kadiya. Da farko ita magana lokacin da aka furta ta, to babban abin da mutane ya kamata su fara karkata a kai zuwa ga manufar mai magana. Sannan a magana lokacin da ta fito daga bakin mutum, to akan wajahar da ita zuwa ga abubuwa guda biyu. Zuwa lafuzan da aka yi amfani da su da kuma zuwa manufar da mutum yake nufi. To idan ba a yi hankali ba, to kaga ƙarshe sai a samu akasi daga daidai wajen. Amma maganar kawai yadda take, idan muka tsaro abun kamar haka, Mr. Fuad, na cewa kafin mu zo kan takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai mukan ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi iyayen kowa, ‘ya'yan manzon Allah sun fi ‘ya'yan kowa, garin Annabi ya fi garin kowa.
Gaskiya ne.
Ma'ana dai muna kallon abubuwan da duk aka ce na Annabi ne to sun fi wanda ba na Annabi ba. Amma idan aka zo aka dunkula maganar, misali a cikin abubuwan da Annabi ya mallaka, kaga akwai ‘ya'yansa.
Kaga akwai takalminsa, kaga akwai matansa, kaga akwai iyayensa. To kuma idan aka zo aka jera aka ce to a cikin waɗannan wanne ne za a gabatar, kaga ba zai yiwu a ce ga takalminsa kuma ga ‘ya'yansa ka ce za ka gabatar da takalminsa ba. Ko a ce ga iyayensa ga takalminsa za ka gabatar da takalminsa ba. To ina gani kawai uzurin da ya kamata mutum shi wannan ɓangaren ya fara dai kallo tukuna kafin ya zo ya yi batu akan kuskure, saboda ka san wani lokaci, Mr. Fuad, matsalan da ake samu shine matsala ta saɓanin fahimta takan sa mutane sai su kambama waɗansu abubuwa har a je matakin da ko da ma gyara ake so a yi wa mutum ɗin, to ba za a bi hanyoyi da ya kamata a yi wa gyara wa mutum ɗin don ya fahimci cewa wannan ba mummunan manufa ake nufi da shi ko cutarwa da kalamai ake so ko kawai saboda an saba a layinsa so saboda haka ake masa waɗannan maganganu ba. To kaga abin da nake so mutane su fahimta kenan, sai a fara kallo ko mai gyaran sai ya fara kallon cewa to shi wanda ya furta waɗannan maganganu, shi lokacin da ke furta maganan nan me manufarsa? Manufarsa a annabin kawai ya kalla ya sa ya ce kaza, annabin ne ya kalla kawai ya sa ya ce wannan maganganu, amma tare da cewa ya san idan ya ce takalmin annabi ya fi kowa, a'a yana nufin kowan nan ai akwai 'ya'yan manzon Allah har da su, yana nufin kowan nan har da abin da ya shafi iyayen manzon Allah, yana nufin kowan nan har da matan annabi, yana nufin kowan nan har da al'umman annabi Muhammadu. To idan kuwa hakan ne, to kaga idan aka zo za a ji wata rana yana ce takalmin annabi ya fi kowa, sannan wata rana kuma aji yana cewa 'ya'yan annabi sun fi kowa, wata rana kuma aji yana cewa iyayen annabi sun fi kowa, wata rana aji yana cewa matan annabi sun fi kowa, wata rana kuma to kaga sai ya zama idan aka yi tafsilin abun, to kaga sai mutum ya riƙa ma karo da juna, sai a riƙa samun karo. To amma babban point ɗin kawai ga wanda zai faɗi haka, wataƙila shi kawai annabin ya kalla, annabin ya kalla ya sa ya faɗi haka. To sai a ba shi uzuri ta wannan, sai a ce to amma ga yadda ya kamata ko ya fi dacewa a faɗa. To alal aƙalli kaga mutum zai fahimci waɗannan abubuwa yadda suke, wallahu alam. Wataƙila Mr. Fuad ya
Na fahimce ka ƙwarai, excellent. Allah saka maka da alkhairi. Eh, bayanin To kaga inda wannan magana ne bayanin da kai ga da ba ma magana tun farko.
ka.
Dan gama.
Wannan haka.
Ka gani? Domin mutum ya fahimce wannan ya fahimce kaman wato so shi yasa na yi magana da su na ce kaman in aka zo aka ce ga takalmin manzo Allah ko da 1 billion ne ina da shi na siya. Ka gane? Na siye shi. Amma ka gani soyayya manzo Allah ya sa na siye. Amma in ya zo inda za a ce kaman takalmin da dan Adam wa fi daraja, ba zan ce takalmin ba. Ka gani, ba zan fada ba. Ka gane? Amma da inda ka bani ka ce wanne zan siye da kuɗi na, she dai ka dai Adam nan dai gaskiya na sai maka abinci amma ka ji ba gidan yari kadan. Ka gane?
Kuma kana ji na, Mr. Fuad.
Na'am.
Kuma mutane ai yana da kyau ma su yi tafsili, ko shi ɗan adam ɗin ba za ka ce kowane ɗan adam ba.
Of course.
Saboda idan mutum ya ce a ɗan adam ɗin ya zama kowanne, to akwai matsala, saboda akwai wani ɗan adam da Allah yake ma fushi da shi.
Akwai wani ɗan adam da yake ma shi da dabba ma suna gwagwagwa ne. Suna gwagwagwa.
To dole ka sai ana tafsili gaskiya, Mr.
Mun gode, mun gode
maka. Dama in na samu ɗan dama musamman a ce na yi program ma aka yi gaskiya.
Eh, ya kamata ai ranar nan ne za a jejefa da kyau domin wannan lokaci da Sheikh, ka san wani lokaci mukan wato sa appointment kuma shi bai faruwa. To amma a ta haƙuri schedule na wani lokaci gaskiya Allah dai mu yi magana dai ta kasa ma ya haƙuri ya so mu da lokaci mu zo mu yi magana da kyau. Eh, Allah saka maka da alkhairi. Thank you so much. Mun gode, mun gode. Sheikh Ahmed kenan, Sheikh Ahmed Imam daga Bauchi. Allah saka mishi da alkhairi. Suna na Fuad Umar, nan Kibla FM ba a zuwa gaya. Kibla FM ba shigowa gaya. Kibla FM ba a kira gaya, gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfi. Manzon Allah ya fi kowa. Komin manzon Allah da ya fito jikin shi ya fi na ni da kai da kowa. Kai, aka ce maka ya fi na annabawa, sauran annabawan nan ma duka. Ya ma za ka yi kawo kanka cikin zancen? Amma abin da yake dan Adam ya shirya na takalmi, na riga, Da sauransu bai fin dan Adam nan daraja, domin dan Adam, wato Allah Azza wa Jal shi ya shirya shi, ya ba shi matsayi da most advanced cikin creations na Allah kenan. Manzo Allah ma saƙon da ya kawo kenan. Until the next presentation, ina hope dukan kuka have good day. Ina taimako, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.